Gwamnatin Zamfara ta nemi ƙarin dakarun soji domin kakkaɓe 'yan bindiga. Sojojin Nijar sun kori jakadan Ivory Coast daga ƙasar. 'Yan sanda na ci gaba da neman ƙarin waɗanda suka yi wa Sarkin Kano ihu. Rasha ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a yankin Lviv.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Gwamnatin jihar Zamfara ta nemi ƙarin dakarun sojoji saboda kawo ƙarshen 'yan fashin daji da suka addabi jihar. Gwamna Dauda Lawal shi ya bayyana haka a Gusau a ranar Litinin, lokacin da ya karɓi baƙuncin shugaban rundunar sojojin Najeriya Laftanar Janar Taoreed Lagbaja da wasu manyan jami'an rundunar ta takwas a gidan gwamnatin jihar. Gwamna Dauda ya ce yana neman ƙarin sojoji a jihar ne domin ganin an magance matsalar tsaro da jihar ke fama da ita. Ya ce sun tattauna kan hanyoyi da za su bunƙasa aikin haɗin gwiwa don kakkaɓe 'yan bindiga da ke addabar jihar da kuma ke kawo tsaiko wajen samun ci gaba. Gwamnan ya ce ya ji daɗin martanin da ya samu daga shugaban rundunar sojin kan irin shiri da suke yi na daƙile ayyukan 'yan bindiga da kuma dawo da zaman lafiya a faɗin jihar. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun umarci wakilin ƙasar Ivory Coast ya koma gida kan kalaman shugaban ƙasar na jinjina ɗaukar mataki na soji a kansu. A makon jiya ne shugaba Alassane Ouattara da ya koma gida bayan taron ƙolin ƙungiyar ECOWAS ya bayyana fatan ganin hamɓararren shugaban Nijar Mohamed Bazoum ya koma kan mulki. Ya ƙara da cewa ya kamata a gaggauta ɗaukar matakin soji domin mayar da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. ECOWAS dai ta kaɗu kan sanarwar sojin Nijar na cewa za su gurfanar da Bazoum a gaban kuliya kan tuhumar cin amanar ƙasa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ƙaddamar da bincike don nemo ƙarin waɗanda suka yi wa Sarkin Kano ihu lokacin da Gwamna Abba Kabir Yusuf da sarkin suka je sake buɗe asibitin Hasiya Bayero a ranar Lahadi. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Usaini Gumel shi ne ya bayyana haka ga manema labarai a ranar Litinin, inda ya ce kalaman ɓatanci da mutanen suka yi wa sarkin za su iya tayar da hargitsi. Ya kuma kwatanta waɗanda suka yi kalaman da cewa masu zagon ƙasa ne da kuma maƙiya jihar. Majiyarmu ta ruwaito kwamishinan 'yan sandan na cewa lamarin ya kusa hargitsa bikin sake buɗe asibitin, inda ta ce tuni ma ta gano mutane shida cikin waɗanda suka yi kalaman. Jami'ai a Ukraine sun ce Rasha ta ƙaddamar da hare-hare ta sama a yammacin yankin Lviv da arewa maso gabashin yankin Volyn da ke iyakar ƙasar da Poland. Magajin birnin Lviv ya ce an kakkaɓo makamai masu linzami, amma wasu daga ciki sun faɗa gidajen fararen hula. Kafar yaɗa labaran Ukraine ta ce harin shi ne mafi muni da aka taɓa kaiwa tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Gwamnan yankin Volyn Yuri Podolyako ya ce makamai masu linzami sun faɗa kan wata masana'anta tare da jikkata mutum biyu. To sai mu ce Allah ya kyauta. To duka-duka abin da ya sauwaƙa kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad.
Ni da na shirya na gabatar da shirin, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.